Waɗannan ɓangarori guda uku an haɗa su ake cewa da su iyali. Sannan in ka shigar da 'yan uwan uba da 'yan uwan uwa da 'ya'yansu, wannan su ake cewa da su ashira. Abin da isauka daga kan 'ya'yan 'yan uwan uwa, 'yan uwan uba, jikokinsu, tattaɓa kunnensu, inhihin ɗinsu, waɗannan su kuma su ne suke haɗuwa sai su abin da ake cewa da shi ƙabila. To saboda haka duk lokacin da muka ce iyali, ga abin da muke nufi. Kuma waɗannan turakun da su ne ake haɗa unguwa, ko a haɗa gari, ko a haɗa ƙasa, ko kuma duniya ma ta tashi ga baki ɗayanta ta waɗannan. Tunda za ku ga kowa asalinsa daga mutum biyu ne, Annabi Adam da Hauwa. Kuma babu wanda ya zo duniya ta hanyar ko dai ruwa isa ko a sama ya fada cikin wani kwando, ko ya fada cikin wani kwano, ko ya fada cikin wani abu, zuwa wani ɗan lokaci a ga kawai mutum ya fito bil. Ba a yin haka. Duk da mun san daga cikin falasifa akwai wanda suke cewa ai mutum asalinsa akwai ruwa ne ya faɗo ya shiga cikin wani ganye, da ya shiga cikin ganyen ya yi ƙwanso, aka ɗau wani lokaci sai aka samu mutum. Wannan duk tunani ne na waɗanda za ka iya cewa ko dai ba su da hankali, ko kuma ba su san menene tsari da kuma sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. To ita abinda kamar yadda na faɗa na ce muku iyali ga abinda ake nufi da su. To duk addini wanda Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi, duk wata shari'a wacce ta Allah ce, za ku ga a cikin wannan shari'ar ko a cikin wannan dokar ko a cikin wannan addini akwai magana akan iyali. Kuma an ba wa iyali matuƙar mahimmanci da kulawa, domin ta hanyar su ne ake samar da al'umma, ake samar da jinsi na mutane, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa: wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Kun ga wannan ana nuna mana asali na yadda halitta take. Ko dai ya zamanto alaƙarka da wane jini ne ya haɗa ku, ko kuma alaƙarka da wane auratayya. Duk wanda kuka ga ina da alaƙa da wani, hanyar nan ce guda biyu. Kafin a samu alaƙar jini sai da aka samu alaƙa ta auratayya, aka samu Hawwa'u, aka samu Annabi Adam. Kun ga ai ba tare suka zo ba, amma waɗannan guda biyun su aka haɗa ta hanyar auratayya, sai kuma aka dinga fitar da 'ya'yaye, wanda za ku ji an ce a tarihi da ana haɗa ya da ƙanwa ne, tunda duk lokacin da Hauwa za ta haihu sai ta haifi 'ya'ya guda biyu, mace da namiji. Idan ta yaye ta ƙara haifar wasu mace da namiji, sai a ɗauko ɗan wancan cikin da 'yar wannan cikin sai a haɗa. Da haka aka yi ta taruwa har jinsi na ɗan adam ya zamanto ya yi yawa.